To, rikici yana nema ya dawo sabo tsakanin ƙasar Turkey da kuma State Israel. Wanda a halin yanzu shugaban ƙasar na Turkey ya fito ya ce ya yanke duk wata alaka da take tsakaninsa da ƙasar Israel. Kuma dama idan ba ku manta ba, jiya jiyan nan defense minister na ƙasar Turkey ya ce fa in har ƙasar Israel ta kuskura ta farmaki Turkey, yaƙin duniya na uku dole a fara shi. Takaice muku labarin nan da a halin yanzu tambayar da ake yi, to yanzu ƙasar Turkey za ta ci gaba da sayarwa Israel ne mai ko kuma za ta daina? Idan muka koma Rasha ko, za mu ji cewa Rasha ta zargi fa ƙasar America da yaɗa shedanci a duniya biyo bayan ƙarfafa alakar jinsiyya da take, ma'ana auren jinsi. Idan muka da cikin gida Afirka ko, za mu ji labarin cewa fa shugaban ƙasar Burkina Faso an yunkurin kashe shi. Ba iya haka ba fa, Legitimate Target fa sun ƙara da cewar ba fa iya wannan ne karo na farko aka yi yunkurin kashe shugaban ƙasar Burkina Faso ba. Ta ɓangaren ƙungiyar NATO ko, za mu ji labarin cewa fa ta zargi ƙasar China da ƙara tunzura rikice-rikice tsakanin Turawa tun bayan yaƙin duniya na biyu, biyo bayan gudunmawar da take ba a ƙasar Rasha wurin ƙara ƙirƙirar sabon missile. Sai dai fa shugaban ƙasar na China ya yi new flashback, inda yake cewa fa haka fa bai faru da ƙasar China ba. Ƙungiyar NATO ce mai wannan aikin. Inda a daidai nan zan ajiye wa kowa tambaya: shin yaƙe-yaƙen duniya da yake faruwa, da sa hannun wace ƙungiya yaƙin yake ƙara ci gaba? Idan muka koma State Israel ko, za mu ji cewa Benjamin Netanyahu yana shirin tsagaita da wuta a Lebanon a matsayin biyayya ga shawarwarin da Donald Trump ya bayar, wato sabon shugaban ƙasar USA. Ta ɓangaren Yemen, Houthis kuwa sun bayyana cewa fa su suka bambame babban jirgin nan na ƙasar America. Hakan dai ta faru ne a babban ruwan nan na Red Sea. Bari mu kuma leƙowa cikin gida Afirka. Alakar Rasha da ƙasashen Afirka fa sa ƙara kulluwa. Wannan alaka ta cinikayya ne ta kai ta dala biliyan 24.5. Saboda haka Rasha tana da ƙarfi a yankin Afirka. Babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku, duka labarurrukan nan wanne ne muku daɗi, wanne ne mai muku daɗi ba, sannan kuma wanne ne ya baku mamaki?